Auren Zumunci, Episode 5, Episode na 5. Haniya ta ci gaba da cewa, Abdullahi, idan kuɗi iyayena suke hange suke so su haɗa ni da wani, wallahi abun duniya baya gabana. Ko gidan wa suka kai ni, in dai ba a matsayin wanda nake so ba ne, wallahi ba zan zauna ba, ka ji na rantse maka. Ya ce, kai Haniya, ba na so na ji kina faɗin haka. Kin san na fi kowa son ki a duniya banda iyayenki. Kai idan na ce na fi iyayenki son ki, za ki ce na yi ƙarya. To haƙiƙa haka ne, babu kamar su a duniya. Ana iya canza miji, ana iya canza saurayi, amma ba za a taɓa iya canza uwa da uba ba. Duk abin mutum, Haniya, Allah kaɗai ya san irin son da nake miki. Duk da son da nake miki, dole na yi haƙuri da ki. Iyayenki ba sa ƙaunata, ya zan yi? Dole na yi haƙuri. Ta ce, yanzu kana nufin mun rabu kenan? Ce, a'a Haniya, ni ba zan iya yanke hukunci na ce miki mun rabu kenan ba, Allah kaɗai ya san gaibu. Haniya ta runtse ido, takaici ya kama ta. Ta ce, Abdullahi, ina so ka riƙe wannan a ranka, duk rintsi duk wuya ina tare da kai. Na ɗau alkawarin duk abin da iyayena za su yi min a kanka zan jure wa ko meye abin. Sai dai idan kai ne ka ce mun ba ka so na, shi ne kawai zan ce maka na haƙura da son da nake yi maka, na yi haƙurin dole don ba ni da yadda zan yi. Abdullahi ya saki ajiyar zuciya ya ce, kai Haniya, yanzu ko a mafarki aka ce miki zan iya rabuwa da ke, za ki yarda da haka? Na fahimci ke har yanzu baki fahimci irin son da nake yi wa Haniya ba. Gani kawai kike yi, faɗa nake yi a baki, bai kai zuciyata ba. Haniya, idan ko baki fahimci irin son da nake yi miki ba, to Allah ya san zuciyata. Ba yaudarar ki nake yi ba, ƙaunarki nake yi saboda Allah. Ƙaunarki ta riga ta kafa a cikin raina, ba mai iya cire min ƙaunarki sai Allah. Dalilin da yasa kika ji ina cewa ki bi iyayenki, iyaye ba abun yarwa ba ne. Idan na taya ki hure miki kunne a kan ki amincewa da abun da iyayenki suke so, kuma ina ganin ban yi miki adalci ba, na sa kin wulaƙanta iyayenki ne kuma na ce ki so ni, gaskiya ban yi gaskiya ba. Haniya ta tari numfashinsa ta katse shi ta ce, gaskiya haka ne abun da ka faɗa. To amma ni kuma idan na ce zan haƙura su bani zaɓin su, gaskiya zan takura wa rayuwata. Zama da mutumin da ba na so yana da matsala sosai. Ina so ka riƙe wannan a ranka, in dai Haniya ba Abdallah ta aura ba, to ba za ta taɓa yin aure ba a duniya. Zan haƙura in ta zama a haka har sai lokacin da iyayena suka haƙura suka bani abin da nake so. Ya ce, ni kuma ba zan so ki kasance a cikin haka ba, ki ta zama babu aure. Insha Allah hakan ma ba zai taɓa faruwa ba bi iznillah. Abdullahi ya ga Haniya ta ɗauki zafi da yawa, ya samu ya lallaɓa ta suka yi sallama da ita. To ranar Asabar misalin ƙarfe 10:30 na safe, Hajiya Bilkisu da Alhaji Ahmad suna zaune a kan kujera, ‘ya'yansu gaba ɗayansu sun zagaye su gwanin sha'awa, gaba ɗayansu sun hallara a gabansu don su ji abin da mahaifiyarsu za ta ce musu. Hajiya Bilkisu ta kalli ‘ya'yan ɗaya bayan ɗaya ta ce cikin ranta, alhamdulillahi, ko yau Ubangiji ya ɗauki raina na gode masa, duk wa'yannan ‘ya'yana ne Allah ya bani su. Rahamanu kenan, mai kyauta da ƙari, ya baka ya kuma ƙara maka, ba mai yi maka wannan kyauta sai Ubangiji Allah buwaye gagar misali, ya baka ‘ya'ya kuma ya shirya maka su. To na gode wa Allah, ga Abdulrahman, ga Abdulrahimu, ga Abdulkudusu, ga Abdulsalamu, ga Abdulmuminu, ga Abdulmuhaiminu, ga Abduljabbaru, ga Abdulfatahu, sai Abdullahi ɗan auta, Zakiya kuma tana gidanta. Gaba ɗayansu sun haɗu a gaban Hajiya Bilkisu. Ta yi gyaran murya sannan ta fara magana ta ce, dalilin da ya sa na kira ku gaba ɗayanku dalili ne mai ƙarfi, ko mahaifinku bai san dalilin da ya sa na ce ku zo ba gaba ɗayanku. Suka yi shiru suna sauraron su ji abin da hajiyarsu za ta ce. Hajiya Bilkisu ta ce, Ba wani abu ba ne illa a kan magana ɗan uwanku Abbana ya zo min da wata magana cewa ya samu yarinyar da yake so zai aura. Kafin abu ya yi nisa shine nake so in sanar da ku kowa ya sani. Alhaji Ahmad ya ce, ‘yar gidan wa yake so ya aura, ya sunan uban yarinyar? Sai gaban Abdullahi ya faɗi da ya ji abbansa yana tambayar sunan uban yarinyar da yake so. Gaba ɗayansu sun ƙosa su ji ‘yar gidan wa Abdullahi zai aura. Hajiya Bilkisu ta ce ba ‘yar gidan kowa ba ce, ‘yar ɗan uwanka ce. Alhaji Ahmad ya ce, wani ɗan uwan nawa kuma, Alhaji Zakari ko Alhaji Sani? Hajiya Bilkisu ta ce, ‘yar gidan Alhaji Zakari Abdullahi yake so. Gaba ɗayansu suka kalli Abdullahi cikin mamakin abin da hajiyarsu ta faɗa, abin ya ba su mamaki sosai. Alhaji Zakari kuma? Abban sai maimaita sunan mahaifin Haniya cikin ɓacin rai. Alhaji Ahmad ya kalli Abdullahi ya sunkuyar da kansa da sauri, ya firgita da irin kallon da mahaifinsa ya masa. Ya ce, Abdullahi, ka rasa yadda za ka aura a duniya sai 'yar gidan Zakari, mutanen da suke baƙin ciki da mu ba su ƙaunarku daga ni har mahaifiyarku? Kana hauka ne Abdullahi? Ina ka aje hankalinka da kake da shi? Abdullahi, ka ban kunya, ban taɓa tunanin za ka yi min haka ba. ‘Yar gidan Zakarin banza, har yaushe ya haifi yarinyar da za ka ce kana son ta? To tun wuri Abdullahi ka bar wannan maganar, kar in ƙara jin ta a bakinka. Abdulrahman ma ya kalli Abdullahi ya ce, Abdullahi, ka ban mamaki, muna tunanin kai ma za ka taya mu yaƙi da maƙiyanmu waɗanda ba sa son mu ba sa ƙaunar su ga ci gaban rayuwarmu ko kaɗan, sai a wayi gari ka ce wai yarsu kake so za ka aura? Haba Abdullahi, kai kanka ka san Abba Zakar da Hajiya Umma ba sa son 'ya'yan gidanmu, kai gaba ɗaya dangin Abba ba sa son mu, Baffa ne kawai kakanmu yake ƙaunanmu, sai Mama Amina ƙanwar abbanmu, su ne kawai suke son mu a cikin danginmu, amma kaf ɗinsu ba sa son mu. To yadda suka ɗauke mu maƙiyansu ba sa son iyayenmu, mu ma ba ma son su. Duk wanda ya nuna baya son iyayenmu, mu ma ba ma son sa har abada. Sauran ‘yan uwan Abdullah suka ce, Abdullah, za mu ce Allah ya sauwaƙe maka, me za ka yi da auren zumunci? Kana ganin fa ba ‘ya'yansu muka aura ba, amma kalli ka ga yadda suka tsane mu, balle kuma ka je ka tattago mana ‘yarsu, ka ce sai su taka mu yadda suke so. Don Allah Abdullah, ka je ka nemi wata a gari, mu ‘yan uwanka za mu tsaya maka ko ‘yar gidan waye ka je ka auro, za mu shige maka gaba. Hajiya Bilkisu tana jin su kowanne ta ji albarkacin bakinsa, sannan ta kalli abban nata ta ga ya dafe kansa ya koma abin tausayi. Hakika ta san Abdullah ya kamu da son Haniya, raba su yanzu lokaci ɗaya zai yi matuƙar wahala. Abdullah ya ba ta tausayi, hakika ta san rabin masoyi da masoyi abu ne mai ciwo sosai a cikin rai. An yi mata irin wannan azabar ba ta ji da daɗi ba. Haka cikin sanyin murya da natsuwa Hajiya Bilki ta fara magana, ta ce gaba ɗayanku na ji lafazinku, na ji albarkacin bakinku banda abbanku. Addu'a ya kamata ku taya ɗan uwanku da ita, idan aurensa da Haniya akwai alheri Allah ya tabbatar da shi, idan babu alheri a kan auren Ubangiji Allah ya bashi mata ta gari, ita ma yarinyar Allah ya bata miji na gari. Addu'ar da ya kamata ku yi kenan, ba ku zauna kuna faɗa ba. Idan Allah ya riga ya haɗa auren su fa, ku kuma kuka dage kuka ce ba za a yi auren ba, Allah yana iya kawar da ku daga duniyar gaba ɗaya ya hukuncinsa. Kun ga an yi auren bayan ba ku a duniya gaba ɗaya, saboda haka nake so ku kwantar da hankalinku. Duniyar guda nawa take, wata rana gaba ɗayanmu nan wajen babu mu a cikin duniya. Duk wanda ya ɗau duniya da zafi dole ya sauke ta. Duniya ba gidan zama ba ce, yadda muka zo ta haka za mu batta, ko mun ki ko mun so. Don Allah ku bi komai a hankali. Gaba ɗayansu da a da sun ɗau zafi da yawa, nasihar da Hajiya Bilki ta yi musu ya sa jikinsu ya yi sanyi suka ɗan sauko. Alhaji Ahmad ya yi magana cikin murya mai sanyi ya ce gaskiya Hajiya Bilkisu abun nan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kar ki manta irin wulaƙancin da suka yi mana lokacin da Shamsuddin ya ce yana son Zakiya. An gama maganar komai fa zai aure ta, suka ce su sam ba su san wannan ba, ɗansu ba zai aure Zakiya ba. Har fa lokacin auren an riga an sa, sai da suka ga bikin ya kusa zuwa suka ce su sam ba su san wannan maganar ba. Ko wani bare maka wannan abun, ai dole ka jawo shi, kuma ba za ka taɓa mantawa da mutum ba, balle ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ai ya fi ƙarfin wasa. To idan ke sarkin haƙuri kin manta wulaƙancin da suka yi mana, ni ban manta ba. Idan maye ya manta, uwar ɗa ba za ta taɓa mantawa ba. Hajiya Bilkisu ta yi murmushi ta ce, Alhajin Allah, har da karin magana, to a yi haƙuri. Ya ce, to ai ke ce Hajiya Bilkisu, idan na biye miki ko dukan mu ‘yan uwa suka zo suka yi har gida dan take sai ki ce ba za mu rama ba, mu yi haƙuri a ƙyale su. Ta ce, Alhaji, tashin hankali bai da daɗi ko kaɗan a rayuwa, a zauna lafiya da kowa ya fi. Ya ce su ba sa buƙatar hakan, da suna buƙatar mu zauna lafiya da su da tunin mun haɗa kai da su. Nan Alhaji Ahmad ya bawa Abdullahi haƙuri, ya ce ya haƙuri da Haniya, insha Allahu Allah zai baka wacce tafi Haniya. Abdullahi ya ce, to Abba. ‘Yan uwansa ma haƙuri suka bashi, ya haƙura da auren Haniya. Abdullahi ya ce musu shikenan, zai bi abin da suka ce masa. Suka yi addu'a, kuwa ya kama gabansa, aka bar Abdullahi da hajiyarsa a falon. Hajiya Bilkisu ta kira Abdullahi ta ce, Abdullahi, ka ji abin da ‘yan uwanka suka ce maka da mahaifinka, amma duk da haka ina so ka kwantar da hankalinka, matan mutum kabarinsa. Aure haɗin Allah ne ba na mutum ba. Idan Allah ya yi nufin Haniya matarka ce, duk rikicin da za a yi sai ka aure ta. Idan kuma Allah bai ƙaddara aure tsakaninku ba, to ba ku da yadda za ku dole sai dai ku yi haƙuri. Abdullahi ya kalli hajiyarsu kamar zai kuka ya ce, don Allah hajiya ki riƙa yi min addu'a, Allah ya rage min son Haniya a cikin raina. Duk sanda kika yi sallah ki yi min addu'a, ban san wani irin so nake yi wa Haniya ba. Tausayin Abdullahi ya kama Hajiya Bilkisu ta ce, ka yi haƙuri a bana, insha Allahu duk sanda na yi sallah zan yi maka addu'a, ka ji ko? Ya ce, na gode miki hajiyarmu. To yau kimanin sati 3 kenan rabon da Abdullahi ya je gidan su Haniya. Tun ranar da abbanta ya ce masa kar ya kuma zuwa masa gida, Abdullahi bai ƙara zuwa ba. Haniya ko kullum magana take masa a waya, me yasa bai zo ba? Abdullahi ta yi mata hanya hanya, yau ya ce mata wajen aiki ya je bai dawo da wuri ba, gobe kuma idan ta bugo ta tambaye shi sai ya ce mata ya yi tafiya shi yasa bai zo ba. Ko da yaushe idan ta bugo masa waya akwai abin da zai faɗa mata. Abin yana damun Haniya sosai, duk ta bi ta damu kanta akan Abdullahi ya ƙi zuwa gidansu. Wani lokacin ma ko waya ta buga masa baya ɗagawa, sai ta buga masa waya so 5 da ƙyar zai ɗaga mata sau ɗaya. To yau ma kamar yadda ta saba buga masa waya ta buga so 5, sai a na shida sannan ta samu ya ɗaga wayar. Abdullahi yana ɗaga wayar tata ko magana ba ta yi masa ba, kawai sai ta sa kuka. Abdullahi ya ruɗe da ya ji sahibarsa tana kuka, ya ce, haba Haniya, me ya zafi daga bugo waya sai ki hau kuka, me aka yi miki? Cikin kuka ta ce masa, kai ma ka san ko me, ai laifinka ne. Ya ce, laifina Haniya, laifin me ne miki? Ka san komai ba sai na yi maka bayani ba. Haba Haniya, tunda ban san laifin da na yi miki ba, don Allah a taimaka min a yi min bayanin laifin sai in gyara halina. Kin san ɗan adam ajizi ne, wani lokacin mutum zai yi laifi da kansa amma bai san laifin da yake yi ba sai an yi masa bayani sannan ya san yana aikata laifin. Haniya, yana da kyau ki faɗa min laifin da na yi miki, insha Allahu zan gyara laifuka na a wajenki. Haniya ta tsaye da kukan da take yi ta fara yi masa bayanin laifin da yake mata. Ta ce, Abdullahi ka canza mun, da ba haka kake mun ba. Sai na bugo maka waya so 5 da ƙyar za ka ɗaga sau ɗaya, yaushe rabonka da ka zo gidanmu, yau satinka nawa ba ka zo wajena ba. Abdullahi ka canza mun, da ba haka kake mun ba. Ko ka samu wacce ta fi ni ne shi yasa ka ja jikinka a wajena. Abdullahi ka daina so na, me yasa za ka yi min haka?
Abdullahi, zuciyata ta riga ta gama amincewa da kai, na ɗauki alkawari ba mai raba ni da kai sai Allah, kai ma ka ɗauki alkawarin ba za ka rabu da ni ba, sai gashi tun kafin a je ko ina ka canza ra'ayinka a kaina, me yasa ka yi min haka, Abdullahi? Tun da Haniya ta fara magana Abdullahi bai ce da ita uffan ba, ya yi shiru yana sauraron abin take faɗa, sai da Haniya ta yi shiru sannan Abdullahi ya fara magana. Ya ce, Haniya, zargin da kike yi a kaina ba haka ba ne, ba canza ra'ayi na yi a kanki ba, ke kanki kin san ba yaudara ki zan yi ba. Haniya, Allah ya sani ina son ki, ina ƙaunar ki, Allah kaɗai ya san irin son da nake yi miki. To iyayenki sun ce ba za su bani aurenki ba, ba ni da yadda zan yi. Abanki ya ce kan na kuma zuwa masa gida, ya gargaɗe ni kar ya koma ganina a gidansa, to ya zan yi? Ya riga ya yi min hanin idan na koma jan ƙafata na zo gidanku, duk abin da ya min ni na jawo kaina, gidansa na je. Kin ga ko gaban alkali muka je ni ne da laifi tunda ni na je gidansa. Maganar son ki kuwa yana nan a cikin raina, ba abun da ya canza, asali ma son ki daɗa ƙaruwa ya a cikin raina. Haniya, in ba gani na yi kin yi aure kin shiga gidan wani babba zan taɓa daina son ki ba. In kin ga na haƙura da ƙaunarki kin riga kin zama mallakin wani, shine kawai zan haƙura da ki.